Takarda. Na'am. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه كان يصلي في يوم جمعة إلى شيء يستره من الناس، فأراد شاب من بني أبي معيط أن يجتاز بين يديه، فدفع أبو سعيد في صدره، فنظر الشاب فلم يجد مساغا إلا بين يديه، فعاد ليجتاز، فدفعه أبو سعيد أشد من الأولى، فنال من أبي سعيد. ثم دخل على مروان فشكا إليه ما لقي من أبي سعيد، ودخل أبو سعيد خلفه على مروان فقال: ما لك ولابن أخيك يا أبا سعيد؟ قال: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه، فإن أبى فليقاتله، فإنما هو شيطان.
الحمد لله رب العالمين، والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 17 ko ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda kuma yake daidai da 12 ga watan 7 miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar al-Imam al-Allama al-Hafiz Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 256, wanda muna kusa da mukarkare hadisin Abdullah, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda muka yi darasi a kansa kamar guda biyu ko uku a baya. Hadisin, kamar yadda kuka sani a karatuttukan baya, Abu Sa'id al-Khudri Sa'ad ibn Malik ibn Sinan radiyallahu anhu ya kasance yana sallah, sai wani matashi ya zo zai wuce ta gabansa, sai ya hana shi, sai ya sake dawowa, sai ya hana shi, karo na uku sai ya tankaɗe shi. Ya tashi sai ya kai ƙaransa wajen Marwan ibn al-Hakam, a lokacin yana gwamnan Madina, ya faɗa masa ga abin da ya masa, saboda kawai zai wuce ta gabansa ya tunkuɗe shi. To shine da Abu Sa'id al-Khudri ya shigo fadar Marwan ibn al-Hakam, Marwan ya tashi ya tarye shi, ya girmama shi, sannan ya tambaye shi me ya haɗa shi da wannan matashi har ta kai ga ya ture shi. Shi kuma ya gaya masa cewa ai gashi abin da ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Idan salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas fa arada ahadun an yajtaza bayna yadayhi falyadfa'hu." Idan ɗayan ku yana sallah kuma ya sanya sutura tsakaninsa da mutane, sai wani ya zo zai wuce ta gabansa, to ya dakatar da shi. Fa in aba, idan ya ƙi yadda sai ya wuce, falyuqatilhu, to ya yaƙe shi, fa inna ma huwa shaytan, domin shi shaytan ne.
To wannan hadisi, kamar da muka gani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni ga masallaci da ya sa sutura a gabansa, wani zo zai wuce ta tsakaninsa da suturarsa, to ya hana shi wucewa. In ya sake dawowa ya hana shi, in ta kai ma ya tunkuɗe shi ne kamar yadda Abu Sa'id al-Khudri yayi, to yayi hakan. Karatunmu na ƙarshe mun yi magana akan gabar falyuqatilhu. Me yake nufi da falyuqatilhu? Bil ijma', ijma'in malamai duka ba su fahimci kalmar falyuqatilhu ana nufin ya ɗauki makami ya dake shi da shi ba, ko ya daba masa wuƙa, ko ya zaro takobinsa, ko in jami'in tsaro ne ya ciro bindiga sai harbe shi. Ba wanda ya wannan fahimtar, duk da cewa muna wani zamani watakila sai wani ya fito ya ce ga wani hadisi ya ce da za a wuce ta gabanka ka kashe mutum, da haka shi bai yarda da shi ba. Saboda haka babu wani malami da ya fahimci kalmar falyuqatilhu da cewa tana nufin ya yi kisa ko ya yi mutum rauni. Sannan shi kansa wanda ya rawaito hadisin Abu Sa'id al-Khudri bai fahimci hakan ba, tunda hannu ya sa ya ture shi bayan ya yi ƙoƙarin ya ga ya hana shi wucewa ta gabansa. To gabar da za mu yi magana a kan da ita ce ta ƙarshe a cikin wannan hadisi. Kafin mu zo gabar fa inna ma huwa shaytan, akwai kissar Abu Sa'id al-Khudri tare da Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham wanda akan ta muka tsaya. In ce Abu Sa'id al-Khudri kamar sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da zarar suka ji umarni daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko hani, to suna ƙoƙarin su dabbaka shi, suna ƙoƙarin su ga sun yi aiki da wannan. Wannan shine bambancin su da waɗanda ba su ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna fahimtar girmama Annabi da masa biyayya shine ƙoƙarin aiki da abin da suka ji na maganganunsa, na umarninsa da haninsa. Haka Abu Sa'id al-Khudri ya ji wannan hadisi baki da baki daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa in ka sa sutura kakka bar wani wuce ta gaban ka, kowane ne shi. Saboda haka ya zanto yana ɗabbaka wannan iya iyawarsa. Wancan matashi ga abin da ya faru tsakanin shi da Abu Sa'id al-Khudri, kuma a cikin ruwayar an gaya mana cewa min bani Abi Mu'ayt, yana da alaka da gidan Abu Mu'ayt. To akwai wata kissa ita ma irin haka ya faru da shi Abu Sa'id al-Khudri da wani bawan Allah, shi kuma wannan babban mutum ne, shine Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham al-Makhzumi. Yana daga cikin manyan mutanen kabilar Banu Makhzum, wana daga cikin mutane masu daraja. Babansa yana daga cikin at-tulaqa wanda suka musulunta bayan fathu Makka. Yana daga cikin mutane masu hankali, kamar da Imam Zahabi yake cewa kana minan nubala. Ya dai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama gani kawai, amma ba sahabi ba ne. Yana da dai ru'ya amma ba ya da suhuba, suhubar sa muqayyada ce kamar da sahabi abin da yake kiranta. Ɗansa Abubakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith yana daga cikin al-fuqaha us-sab'a, manyan malaman nan masana guda bakwai da ba a yi kamar su ba a Madina a lokacinsu. Daga cikin abin da yake nuna darajar shi wannan mutum, maganar da na Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda Ibn Sa'ad ya kawo a cikin littafin Tabaqat, tana cewa la an akuna qa'adtu an masiri ila al-Basra ahabbu ilayya min an yakuna li 10 awlad min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mithli Abdurrahman ibn al-Harith. Take cewa ya zanto bata fita ta tafi ta yi tafiyan nan da ta yi zuwa Basra ba, wanda har ya jawo aka samu tashin hankali, aka samu fada, yaƙi ya ɓarke tsakaninta da mutanen Sayyidina Ali da mutanenta.
Ce da ta sani, wato da ya zanto ba ta yi wannan tafiyar ba, ba ta fito ma har ta nufi Basra, da sai ta fi son haka fiye da a ce tana da ‘ya'ya 10 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowannensu kamar Abdurrahman ibn al-Haris. Kaga wanda yana nuna cewa mutum ne na ƙwarai da ake misali da ɗabi'unsa da halayensa. Har na Aisha radiyallahu ta'ala anha take wannan magana, su samu ‘ya'ya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkaninsu masu halayya irin ta Abdurrahman ibn al-Haris. To wannan Abdurrahman, kamar yadda yazo cikin Musannaf Ibn Abi Shayba da Musannaf Abdurrazzaq, Muhammad ibn Sirin yana cewa wata rana Abu Sa'id al-Khudri yana tsaye yana sallah, sai shi Abdurrahman ibn al-Haris sai ya zo wucewa, sai ya kare shi. Fa'aba an la an yamdiya, sai ya dage zai wuce. Fadafa'ahu Abu Sa'id fatarahu. Abu Sa'id ya ture shi har ya kai shi ƙasa. To kamar da yadda ya da wancan matashi. Bayan an gama sallah, ko bayan ya gama sallah, sai mutane suke masa magana cewa tasna'u hadha bi Abdurrahman, mutum kamar wannan zaka yi masa haka? Sai yake cewa wallahi law aba illa an akhudha bi sha'rihi la akhadtu. Wallahi da yaki dakatawa, da yaki dakatawa har sai ta kai in finciko gashinsa, to zan finciko gashinsa. Tana yi wa shi Abdurrahman ibn al-Harith bai san wannan hukuncin ba, ba lalle ne ya san hukuncin ba, ba lalle ne ya ji hadisin ba. Amma shi Abu Sa'id al-Khudri tunda ya ji kuma ya sa sutura, sai yake ganin ba wanda zai ƙyale ya wuce ta gabansa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ya bar wani ya wuce ta gabansa. To shine kuma da ya haka mutane suke mamaki, kamar mutum mai daraja mai mutunci irin Abdurrahman ibn al-Harith ka hankade shi. To shine yake gaya musu yadda shi fa ya ɗauki al'amarin nan ba da wasa ba, in ta kama ma sai ya finciko shi ta gashinsa, to wallahi ya ce zai yi. Haka shi Abu Sa'id al-Khudri bai ɗauki abin da wasa ba. Za mu ga hatta akwai Ibnu Limarwan, shi ma ya faru da shi da Abu Sa'id al-Khudri haka, dan shi gwamnan Madinan kansa, shi ma Abu Sa'id al-Khudri ya hankade shi. Ibnu Abi Shayba har ila yau a cikin al-Musannaf ya ruwaito daga Sa'id ibn Jubair, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas. An tambaye shi a yada'u ahadan yamurru bayna yadayhi, mutum ya ƙyale wani ya wuce ta gabansa? Sai ya ce da shi a'a, kakka ƙyale a wuce ta gabanka. Ya ce fa in aba, in kuma ya ƙi, ya dage sai ya wuce. Sai Sa'id ibn Musayyib ya ce fa ma tasna, to ya za ka yi? To in ya dage shi kenan sai ka rabu da shi. Sai aka ce da shi inna ibn Umar kana la yada'u ahadan yamurru bayna yadayhi. Sai aka yi masa maganar Ibn Umar cewa Ibn Umar in yana sallah baya yadda wani ya wuce ta gabansa. Sai ya ce in zahabta tasna'u sani Ibn Umar duqqa unuquk. In ka ce za ka yi irin abin da Ibn Umar yake, za ka karya ma wuya, dan za ka taɓo wanda ba za ka iya da shi ba. Ibn Umar yana daraja, yana da mutunci, babban sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, babban malami ne na sahabbai, ana ɗaga masa ƙafa kamar yadda ake ɗaga Abu Sa'id al-Khudri ƙafa. Kai ma an ka ce za ka yi ta Abu Sa'id al-Khudri, to wata rana za ka samu wani ƙarfa ya karya ma wuya. Wanda yana nuna maka cewa Abu Sa'id al-Khudri da Ibn Umar suna yin hakan na farko dai saboda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin su ba abin wasa ba ne. Dai abu ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to suna riƙe shi gangam kuma ba sa wasa da shi, ba sa saki, ba za su yadda wani ya sa su yi sakaci da wannan ba. To sannan abu na biyu, suna da matsayi a cikin al'umma a lokacin. Duk wani abu da suka yi komin zafinsa to za a iya jurewa saboda matsayinsu da girmansu. To wanda yana nuna maka cewa su Sa'id ibn Jubair yana ganin cewa kada ka ce za ka ɗauki, wato ko a wani lokaci za ka ɗauki irin wannan matakin, sai a inda kasancewa in ka yi za ka kai labari.
Kada ka je ka yi a gurin wasu jahilai su tare a kanka su yi maka illa. To wannan asar ɗin yana nuna mana shi ma Abdullahi ɗan Umar yana da wannan tsananin, kuma ba kowa ne zai iya yin abin da shi zai yi ba, ba kowa ne zai iya yin abin da zai yi ba. To sai matsala ta gaba shine idan mutum ya zo ya wuce ta gaban mai sallah, wato irin ya shammace shi ɗin nan bai ankara ba sai kawai gani ya wuce, zai iya dawo da shi. Wasu suna yin haka, idan mutum ya zo ya wuce sai su finciko shi su da shi. To zai yi haka ko ba zai yi ba? To shi da Ibn al-Qasim, Rahman ibn al-Qasim yake cewa ya ji Malik ibn Anas yana cewa idza jaza al-maru bayna yaday al-musalli fala yarudda. Idan mai wucewa ta gaban mai sallah ya wuce, ya riga ya wuce ya tsallaka, to kai ya jawo shi ya da shi. Haka ne ya ce wa kazalika la yaruddu huwa huwa sajid. Haka ne lokacin da yake sujjada, kada yana sujjada ya ce kuma a lokacin ne zai wato kamo wanda ya riga ya wuce ta gaban shi ce zai da shi. Kaga zai dago daga sujjada ko kuma zai bata sujjadarsa, zai bata sallarsa. Don haka wannan ita ce fatawar Imam Malik. A banda Imam Malik akwai Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi, shi ma fatawarsa kenan, kamar da Abdurrazzaq ya rawaito. Maganar Malik tana cikin littafin Al-Istizkar na Ibn Abdul Barr, mujalladi na 2, shafi 275. Abdurrazzaq a cikin Al-Musannaf ya rawaito daga Sha'bi, Amir ibn Shurahbil tabi'i, yana cewa idza jawazaka al-marru fi salatika fala taruddahu marratan ukhra. Idan mai wucewa ta gabanka kana sallah ya riga ya wuce, ce kakka dawo da shi a karo na biyu, kakka sake dawo da shi. Yana nufin in ka dawo da shi ya zama ya wuce sau biyu kenan. Muka wuce sau ɗaya, yanzu ya wuce sau biyu, ya wuce wajen tafiya ka kuma ka dawo da shi ya wuce kuma. Alqadi Iyad a cikin littafin sa Ikmalul Mu'lim, jalladi na 2, shafi 419, ya yi kaito ijma'i akan wannan ko al-ittifaq, sai wannan malamai sun haɗu akan wannan. Ashhab almajirin Malik yana cewa idza marra min qaddamihi falyaruddahu bi isharatin wala yamshi ilayhi. Yana gabansa can ya zo wucewa, ya zanto akwai tazara tsakaninsa da shi, to ya dan yi masa ishara, amma kai ya ce zai tafi ya taɓo shi. Li'anna mashyahu ilayhi ashaddu min mururihi bayna yadayhi, domin tafiyar da zai yi sai tafi ma masa tsanani akan ya bar shi ya wuce, domin zai iya ɓata sallarsa idan ya zanto aikin ya yi yawa, zai iya ɓata masa sallah. Qala fa in masha ilayhi wa raddahu lam tafsud bidhalika salatuhu. In kuma ya tafi har ya dawo da shi, to sallarsa bata ɓaci ba. Saboda me? Saboda wannan aiki ne da yake da alaka da sallarsa. Wa inna ma yanbaghi lahu an yadra'ahu dar'an la yashtaghilu bihi an salatihi. Ya dai tan wato abin nan kange shi ta yadda ba zai shagala daga sallarsa ba, kada ya zanto yayi abin da zai shagaltar da shi ya manta da sallah yake yi. Sai ya ce fa in ghalabahu falyad'ahu yabu'u bismihi aw bi ismihi. Idan kuma har ya fi ƙarfinsa, to ya ƙyale shi, shi ya tafi da laifinsa. Wato ƙyale shi, alhakin yana kansa, kai ya ce zai tsaya su yi ta kokawa. Ibn al-Munzir, magana Ashhab tana cikin al-Istizkar na Ibn Abdul Barr, mujalladi na 2, shafin da muka ambata. Ibn al-Munzir idan ya fi kaito saɓani, duk da cewa Alqadi Iyad ya ce mana babu saɓani akan wannan matsala, amma Ibn al-Munzir, Abubakar Ibn al-Munzir, a cikin littafinsa al-Awsat, mujalladi na 5, ya ce akwai saɓani. Wato maganar idan wani ya zo wucewa ya riga ya wuce, ka dawo da shi ko ka dawo da shi. Qadi Iyad ya ce ba saɓani. Wanda ita ce fatawar Malik, ita ce maganar Sha'bi, sauran wasu malamai. To sai da Ibn al-Munzir yana cewa malamai sun yi saɓani.
Farakhasa qaumun fi raddihi, wasu sun ba da sassauci ko sun yi izini cewa a dawo da shi, to ka jawo shi ya dawo. Yace an ruwaito wannan magana daga Abdullahi dan Mas'ud da kuma aikin Salim ibn Abdullahi Ibn Umar da kuma Al-Hasan al-Basri. An ruwaito wannan fatawar daga waɗannan mutane uku: Abdullahi dan Mas'ud, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kuma tabi'ai manya guda biyu, Salim dan Abdullahi dan Umar da kuma Al-Hasan al-Basri. Sannan ce amma wasu sun ce ba zai jawo shi ba, kai ya dawo da shi in ya riga ya wuce. Ya ce to wannan ita ce maganar Sha'abi kamar yadda muka karanta a baya. Ya ce ita ce maganar Sufyan ibn Sa'id al-Thawri da Ishaq ibn Rahuya. Ya ce kuma shi ma wannan shine ra'ayinsa. Abubakar ibn al-Munzir ya ce wa kadhalika naqulu, mu ma wannan shine fahimtar mu, kada mutum ya dawo da shi. Ya ce li'anna ruju'ahu min haythu ja'a mururan thaniyan bayna yaday al-musalli wa laysa lidhalika wajhun. In aka sake dawo da shi ya zama wucewa ta biyu kenan, zaka mai amfanin haka? Ce bai da wani amfani. To amma idan aka koma aka dubi waɗannan asar guda uku da ya ambata, asar ɗin Abdullahi ɗan Mas'ud da na Salim ɗan Abdullah da kuma na Al-Hasan al-Basri, na cewa su sun ba da fatawar ka dawo da shi, duka asar ɗin ba su inganta ba ta fuskar isnadi, duka ba su inganta ba ta fuskar isnadi. Asar ɗin Ibn Mas'ud a cikinsa akwai rajul mubham wanda ba a ambaci waye shi ba, wanda alama ce ta raunin isnadi. Yana da wani isnadin a cikinsa akwai tadlis na Ibn Ishaq. Sannan asar ɗin Salim a isnadinsa akwai Abdullahi Ibn Umar al-Umari wanda shi ma mai rauni ne. Asar ɗin Hassan shi kuma shi ma akwai rajulun mubham. Saboda ka duk asar ɗin waɗancan uku ba su inganta ba. Don haka maganar ittifaki da Alqadi Iyad ya hikaito yana nan. Saboda haka idan kana sallah wani ya zo zai wuce ta gaban ka, ka hana shi, ya shambace ka har ya wuce ka, sai ka rabu da shi. Haka wannan magana ita ce sahihiya. Ƙarshen hadisin ya ce fa inna ma huwa shaytan, ya ce fa in aba falyuqatilhu fa inna ma huwa shaytan. Nabi ya kirawo wanda zai wuce ta gaban mai sallah shaytan. Wannan dan ya nuna maka me yasa aka ce falyuqatilhu. Dalilin cewa falyuqatilhu saboda inna ma huwa shaytan, wato wannan jumla ce ta'liliya, ce me yasa zai yaƙe shi? Dan shaytan ne. Malamai sun yi saɓani wajen bayanin ma'anar kalmar fa inna ma huwa shaytan. Me ake nufi da inna ma huwa shaytan? Wasu suka ce abin da ake nufi da inna ma huwa shaytan, wato yana tare da shaytan, akwai shaytan tare da shi, shi yake ingiza shi, shi yake tura shi, shi yake ziga shi, shi yake masa huɗuba. Wannan shine ikhtiyar na Ibn Hibban, Abu Hatim al-Busti, a cikin littafinsa Al-Ihsan. Ce ma'anarsa yana nuna cewa tare da shi akwai shaidan. Ibarar Ibn Hibban yana cewa zikrul bayani bi anna qawluhu sallallahu alaihi wa sallam fa innahu shaytan arada bihi anna ma'ahu shaytanan yadulluhu ala dhalika al-fi'l, la anna al-mar'a al-muslima yakunu shaytanan. Wanda ita ce maganar Ibn Hibban. Yace abin da zai tabbatar mana, wato zai kawo ruwaya da take nuna cewa abin da ake nufi wannan da yake ƙoƙarin wucewa ta gaban mai sallah yana ƙoƙarin hana shi, shi kuma yana dagewa sai ya wuce, yana tare da shaidaninsa, ma'ana shaidaninsa ne yake ingiza shi, ba ana nufin shi a karan kansa ya rikide ya zama shaidan ba. Abinda zai tabbatar da wannan ruwayar Abdullahi dan Umar a cikin Sahih Muslim da ya ce fa inna ma'ahu al-qarin, ce fa inna ma'ahu al-qarin, yana tare da al-qarin, wato wanda shaidanin da yake tare da shi. Allah ce wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa qayyadna lahum qurana fazayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Saboda haka kowane mutum yana tare da shaidaninsa, sai dai gwargwadon yadda ka riƙe Allah da ambatan Allah da zikiri da ibada da da'a ga Ubangiji subhanahu wata'ala, gwargwadon yadda zaka samu garkuwa tsakaninka da wannan shaidani.
Babu wani ɗaya daga cikin mu face tare da shi akwai qarin, kamar yadda manzo Allah ce ma minkum min ahadin illa wa ma'ahu qarin. Ba wani ɗaya cikin ku face yana tare da shayɗani, inda ya sa kafa shi ma zai saka, duk inda ya shiga zai shiga. Shine idan ka zo cin abinci baka yi bismillah ba ku ci tare, kila ma fi ka ci. Ka zo za ka sha ruwa ba bismillah ku sha tare. Shi ne wa sharikhum fil amwali wal aulad, Allah ya ce zai musharaka da kai. Annabi ya ce babu wani ɗaya daga cikin ku face akwai irin wannan. Suka ce hakka ya Rasulullah. Annabi ya ce hanni, amma Allah ya taimake ni, ni fa aslama, ni nawa ya zama musulmi tuni. Saboda duk wani abu da zai saƙa min alkhairi ne, fala ya'muruni illa bi khair. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kasan shedan ko rabon shedan a tare da shi sam sam. Saboda haka wannan shedanin da yake tare da shi, shi yake ingiza shi. Alam tara anna arsalna shayatin ala al-kafirin ta'uzzuhum azza. Eh, ta'uzzuhum azza, suna musu ingiza mai kan ruwa. To wannan ita ce fassarar da wasu suka yi cewa ana nufin shaidanin sani tare da shi, saboda haka shi ne ya dage akan sai an ba su sun wuce. Fassara ta biyu, fa inna ma huwa shaytan ay fi'luhu fi'lu shaytan, ne aikinsa irin na shaidan. To an kwatanta shi da shaidan, aikinsa irin na shaidan ne, saboda haka ya zama daga cikin shayatinul insi, daga cikin shayatinul insi, wato shaidanun cikin mutane. Kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura. Saboda haka a cikin mutane akwai shaidanu kamar yadda ake samun shaidanu a cikin aljanu. Duk wani wanda yake da taurin kai wajen bin Allah subhanahu wata'ala da gaddama da girman kai akan yayi wa Allah biyayya, to ya samu wani kaso daga cikin sifofi na shaidan. Shi ya fara girman kai, aba wastakbara, ya fara ya riƙa nuna isa da nuna cewa ba a isa a gaya masa gaskiya ya ɗauka ba. Duk wanda ya samu irin wannan sifa to ya samu wani kaso na shaidan. Don haka yayin da ya yi ta ƙoƙarin sai ya wuce, to ya kwaikwayi aiki irin na shaidan wanda baya jin magana yake wa Allah taurin kai. Wannan ita shine ikhtiyarin al-Jawzajani daga cikin malamai wa ghairuhu, suna ganin cewa abin da ake nufi da fa inna ma huwa shaytan ay fi'luhu fi'lu shaytan. Wanda Ibn Rajab ya kawo wannan a cikin littafin sa Fathul Bari, mujalladi na 4 shafi na 88. Abdul Aziz ibn Muhammad ad-Darawardi ya kawo, ya rawaito daga Safwan ibn Sulaim, daga Ata ibn Yasar, daga Abu Sa'id al-Khudri. Yana sallah sai wani daga cikin ƴaƴan Marwan ibn al-Hakam ya zo zai wuce ta gabansa, fa darabahu, sai bige shi, da alama ya sa hannu sai bige shi. Kamar yadda dai muka faɗa a baya cewa kowane ne ya zo wucewa ta gabansa, da yaro da babba, duk mutuncin mutum in yayi ƙoƙarin hana ka ƙi hannuwa, to zai ɗau mataki mai tsanani. To wannan ɗan gwamnan ne gaba ɗaya, da can an ture wani matashi ya je ya kai kuka, to zan ture ɗan gwamna ma duka. To shine fadarabahu, da aka yi bige shi. Shine sai Marwan yake tambaye sa, darabta ibn akhika, ka da ki dan uwan dan uwanka ne? Sai ce ma darabtu illa shaytanan, shaydan da bige ba shi da bige ba. Domin annabi ya ce in aba faruddahu fa in aba fa inna ma huwa shaytan. A bisa tafsirin Abu Sa'id al-Khudri, shi mai aikin ne ya zama shaydan. To aikin nan nasa ya mai da shi shaydanin, ba wai ana nufin ma qarin ba. Wannan tafsiri na biyu kenan. Ibn al-Qadi Iyad, wannan riwaya tana cikin at-Tamhid, wannan riwaya da muka ambata tana cikin at-Tamhid na Ibn Abdul Barr, mujalladi na 4 shafi na 186. Al-Qadi Iyad a cikin Ikmalul Mu'lim Ya haɗa waɗannan fassarori guda biyu, yake cewa fa inna ma huwa shaytanun, qila ma'anahu fa inna ma hamalahu ala fi'lihi dhalika wa iba'ihi 'an ar-ruju'i shaytan. Yace daga cikin ma'anar da aka bawa wannan gaba fa inna ma huwa shaytan, an ce ma'anarta shine abin da ya kai shi ko ya sa shi yin wannan aiki, ya dage kan cewa ba zai fasa wucewa ba, ya ce shaytan ne. Wakila wasu kuma maganar ta wasu malamai suka ce fa innahu yaf'alu fi'la shaytan, aiki yake irin na shaytan. Fa inna ma'ana shaytan ba'idun min alkhair wal i'timari bis sunnah. Domin ma'anar shaytan shine wanda ya nesa da alkhairi, wanda yake kin jin umarnin sunna, da sunna za ta ce ga abu kaza, shi kuma ya bijire mata, to wanda ya zama shaytan. Yace wa minhu summiya shaytanu li bu'dihi min rahmatillah, shi ma shaydan, babban shaydan din an kira shi da shaydan saboda li'annahu ba'uda an rahmatillah, yayi nesa daga rahmar Allah. Fasammahu shaytanan, to a nan shi ma sai aka kira wannan mai ƙoƙarin wucewa shaydan littisafihi bi wasfihi, saboda ya sifantu da sifar shaydan. Wanda ya ɗau sifar wani abu aka kira shi da sunan abun, kamar ce fulanun asad, wane zaki ne, saboda mai littisafi bi shaja'ati wal quwwa, yayin da ya sifantu da jarumta da ƙarfi sai a ce kai wane zaki ne. To haka nan wanda ya sifantu da sifofi na shaidan a ce wane shaidani ne. Sannan sai kawo fassara ta biyu, ya ce al-muradu bi shaitan huna qarinul insan allazimu lahu. Wasu suka ce abin da ake nufi da shaidan ana nufin wanda wato shaidanin da yake tare da mutum ba sa rabuwa, kamar yadda ya zo cikin wata ruwaya fa inna ma'ahu alqarin. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Fathul Bari yake cewa bi kulli hal fa yustadallu bihi ala tahrim al-murur bayna al-musalli wa sutrati. Ala ayi halin wannan hadisi ko wannan gabar fa inna ma huwa shaytan tana nuna haramun ne mutum ya wuce ta gaban masallaci tsakaninsa da suturarsa. Sallah ya sa suturarsa ya wuce ta tsakaninsa da suturar mai sallah, wannan haramun ne. Me yasa ya ce haramun ne? Saboda kiran wanda ya wannan aiki shaidan. Duk abin da aka dangana shi zuwa ga shaidan, min amali shaitani, to yana nuna maka abin haramun ne. Ba in ka ga dama ka yi ba, in ka ga dama ka bari, ko in ka yi ba alhaki ba lada. A'a, inda an jingina abu aka ce aikin shaidan ne, to ana nufin kada ka yi, in ka yi ka aikata haram. Shi yasa Allah ya sifanta giya da caca da al'ansab, نما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. رجس من عمل الشيطان, كراش عمل الشيطان أيكي نينا شيطان. Saboda duk abin da aka danganta shi zuwa ga aikin shaidan, to yana nuna cewa haramun ne. Yace li'annahu ja'alahu min amali shayatin wa amara bil uqubati alayhi. Saboda annabi ya sanya wannan daga cikin aikin shaidanu, kuma ya umarni cewa wanda ya haka ga irin uqubar da za a yi masa, tunda ya ce falyuqatilhu, wa zalika min adillati at-tahrim. Wannan kuma yana daga cikin dalilai da suke nuna cewa wannan aiki haramci ne. Sai mu je hadisi na gaba. Bismillah, karanta. Ku juya masa kawai ya karanta. Kakka yi ɗauke ɗauke da Allah, juya masa ya karanta.
عن أبي جحيم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. قال الراوي: لا أدري أقال 40 يوما أو شهرا أو سنة.
Anaka akwai min al-ithmi ko kai ka ƙara? To ba to eh? A to bai kamata ba ai. Bai kamata ba, asali ruwayar ai babu. To babu min al-ismi. Ka je ka. So zagaye ta wannan min al-ismi din. عن أبي جهيم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. قال الراوي: لا أدري Qala 40 yawman aw shahran aw sana. Daga Abi Juhaym radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli ma za alayhi, da mai wucewa ta gaban mai sallah ya san me yake ɗaukar wa kansa, lakana an ya ƙifa 40, to da zaɓi tsayawa 40 khairan lahu, ya fi masa alheri, min an yamurra bayna yadayhi, akan ya wuce ta gabansa. Qala rawi, mai riwaya ya ce la adri, ban sani ba, a qala 40 yawman, shin kwana 40 ya ce, aw shaharan, ko wata 40 ya ce, aw sanatan, ko shekara 40 ya ce, ban iya tunawa, amma dai wani abu 40, kwana 40, ya tsaya kwana 40 ya fi masa akan ya wuce ta gabansa, ko ya tsaya wata 40, ko ya tsaya shekara 40, wannan ya fi masa alkhairi akan ya wuce ta gabansa. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin kitabu Sutratul Musalli, wato shi wannan kitab ɗin da muke karantawa, babu ismil marri bayna yaday musalli, babin da yake magana akan laifin mutumin da ya wuce ta gaban mai sallah. Muslim ya fitar da shi fi kitabis salah, babu man'il marri bayna yaday musalli. Haka nan Abu Dawud shi ma as-salah, a cikin kitabus salah, babu ma yunha anhu al-murur bayna yaday al-musalli. Haka nan An-Nasa'i ya fitar da shi fi kitab al-qibla, babu at-tashdid fi al-murur bayna yaday al-musalli wa bayna sutratihi. Tirmidhi shi ma ya fitar da shi a kitabus sala, babu ma jaa fi karahiyati al-murur bayna yaday al-musalli. Ibn Majah shi ma fi kitabus salah, babu al-murur bayna yaday al-musalli. Al-Imam Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta, Abdurrazzaq a cikin al-Musannaf, al-Imam Ahmad a cikin al-Musnad, As-Sarraj a cikin Musnad ɗinsa, haka nan Al-Bazzar da Ibn Hibban da Al-Baihaqi da malamai da dama sun fitar da wani hadisi na Abu Juhaym. Abu Juhaym sunansa Abdullahi ibn al-Harith ibn Simma al-Ansari al-Khazraji as-Sulami. Ya shahara da alkunyarsa, da sunan shi Abdullahi ibn al-Harith, amma ya shahara da alkunyarsa, shi yasa Abu al-Fath al-Azdi cikin littafinsa Asma'u man yu'rafu bi kunyatihi ya ambace shi da alkunyarsa. Babansa yana daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu Juhaym shine wanda ya ruwaito hadisin taimamar Annabi sallallahu alaihi wasallama da katan da garu dan ya mayar da sallama. Hadisi ne mashhuri a cikin Muslim. An yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama sai bai ansa ba, sai da ya taimama sannan ya ansa sallama, ya ce saboda bana son in gana ambaci su dan Allah ba da tsarki a tare da ni ba. To shi ne ya ruwaito wannan hadisi da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna tsananin wato zunubin da yake kan mutumin da zai wuce ta gaban mai sallah tsakaninsa da suturarsa. Sallah siyasa sutura keta tsakaninsa da suturarsa ya wuce. A wasu nusakh na Sahihul Bukhari da Muslim, bayan ma za alaihi an samu min al-ismi, min al-ismi, amma wannan baya daga cikin ruwayar. Wannan baya daga cikin ruwayar, kamar yadda malamai suka yi tambihi akai haka. Ibn Rajab cikin littafinsa Fathul Bari yana cewa ghairu mahfuza, wannan ƙarin min al-ismi din baya daga cikin ruwayar. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari yana cewa walaysat hadhihi ziyadatu fi shay'in min ar-riwayat inda ghayrihi, yani al-Kushmihani. Duka ruwayoyin da aka yi na Sahih al-Bukhari wanda aka ruwaito daga Bukhari, daga littafin da aka wato ruwayoyin da aka yi na littafin Bukhari al-Jami'u, babu wannan ƙarin a hadisin min al-ismi sai a ruwayar al-Kushmihani, wanda daga cikin malamai. Yace hadisin kuma yana cikin Muwadda, tunda Malik ya ruwaito hadisin, yana cikin littafin sa Muwadda, kuma babu wannan ƙarin. Ibn Abdul Barr a cikin Tamhid na 21, shafi na 146, Yake cewa lam yukhtalaf ala Malik fi shay'in min ar-riwayat, lam yukhtalaf ala Malik fi shay'in min, ba a samu sabanin marwaita daga Malik wajen rashin ambaton wannan ƙarin ba. Duka waɗanda suka rawaito hadisin daga Malik ba su ce mina ba su ba a samu wata riwaya ta zo daga Malik da wannan ba, bari a ce ita ce aka rawaito ta kanta. Haka nan sauran ashabu sitta da muka ambata duka sun rawaito hadisin babu min al-ithm. Haka nan ashabul masanid masu musnad musnad, kamar da muka ambato su daga cikin nan, mun faɗi Musnad Imam Ahmad, Musnad Sarraj, duk babu a ciki. Haka nan al-mustakhrajat wanda suka yi istikhraj akan sahihaini, babu wani wanda ya ruwaito hadisin da wannan ƙarin min al-ithmi a ciki. Ibn Hajar ya ce wala maraha fi shay'in min ar-riwayat mutlaqan mutlaqan, ban ganta a kowace irin ruwaya, ban same ta a cikin kowace irin ruwaya ba, shi wannan kalmar min al-ithmi. Lakin fi musannaf Ibn Abi Shayba, amma ya zo a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, ya'ni min al-ithm, da kalmar ya'ni, ya'ni da kalmar ya'ni kamar ka ce wato, kaga fassara ce, ma za alaihi ya'ni min al-ithm. An gane? Fa yahtamilu an takuna dhukira fi asl al-Bukhari hashiya. Ibn Hajar ya ce tana yiwa wannan ya'ni min al-ithm da take cikin musannaf na Ibn Abi Shayba ita ce aka zo a hashiyar Bukhari gefe da gefe, a hashiyar littafin Bukhari sai aka rubuta kamar fassara ce ta ma za a yi. Sai ya ce fadhanna hal ushmiha li asli, shi kuma ushmiha ne da sai ɗauka a cikin littafin take faɗuwa, sai aka yi littafin ita ne sauran sai bai da alhalin ba wurin ta ba. Sai Ibn Hajar ya ce da annahu lam yakun min ahli al-ilm, ba cikin malamai, wala min al-huffaz, ba cikin malamai masu makaranta hadisi, wa bal kana rawiya ta yi riwaya da zai riwaya da to haka Ibn Hajar ya kace kace da shi, kuma Allah ya tashi sha'aninsa, shi da ya zo a Bulugul Maram, haka a Bulugul Maram za ka yi kuma ya kawo ya ce wa lam Bukhari da nan wa har ma ƙara fito da abin har ma ƙara cewa wannan lafazin Bukhari babu wannan. Shi kuma shi ya ce duk ba inda ba ya ganta kushmiha ne, shi ma kushmiha ne ba malami ne, shi yasa ma ya
Gode.
Al-Muhib al-Tabari cikin littafin al-Ahkam ya kawo ta, ya danganta wa Bukhari, ce rawahu Bukhari, kuma sai ya haɗa ci fa ba zalika alai wanda kuma magana Ibn Hajar ce, amma sai aka aibanta masa wannan cewa abin da ya ba daidai. Wa ala sahibi al-Mubda, haka nan mai Umdatul Ahkam wanda zai Imam Muslim, shi ma ya kawo ta, sai ya danganta Bukhari min al-ithmi, Bukhari min al-ithmi fi ibhami fi ihami annaha fi sahihayn, magana sa take nuna kama a cikin sahihain. Ibn Salah a cikin littafinsa Mushkil al-Wasit ankara ala man athbataha fi al-Bukhari, yayi inkari ga wanda ya tabbatar da wannan cikin hadisi. Wa qala lafzu al-ism laysa fil hadith sariha, kalmar al-ithm ba ta zo a cikin hadisi ba. An-Nawawi a cikin al-Majmu' sharh al-Muhadhab mujallad na 3, Nawawi ya jingina ta zuwa ga Abdul Qadir al-Harawi a cikin littafin sa al-Arba'in, Ma'anar ma za a alaihi, fa inna hadha yufhamu min qawlihi ma za alayhi, da kalmar min al-ithmi za ka fahimce ta daga kalmar ma za alayhi. Fa inna ibn adama lahu 'amaluhu as-salih wa alayhi 'amalu sayyi. Saboda duk ɗan adam aikinsa mai kyau lahu na gare shi, ladansa na gare shi, aikinsa mara kyau kuma alaihi, alhakinsa na kansa. Game da Allah ce man amila salihan fa li nafsihi wa man asa'a fa alaiha, laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat, laha ma kasabat kyawun ayyuka, wa alaiha ma kasabat munanan ayyuka. Eh, a za ka sa ba min bayaniya ce, bayanin abin da yake saboda haka yana nuna cewa wannan yana daga cikin laifukan mutumin da zai ƙetare sallar mai sallah. Wannan hadisi a dunkule yana nuna haramcin mutumin da ya sa sutura yana sallah wani ya wuce ta gabansa. Shi yasa Imam Nawawi yake cewa ma'anar hadisin, kamar da yake cikin littafinsa Sharh Sahih Muslim, mujalladi na 4, shafi 225, yake cewa ma'anarsa law ya'lamu ma alayhi min al-ithm, da wanda zai wuce ta gaban masallaci tsakaninsa da suturarsa ya san abin da yake ɗauka na laifi, lakhtara al-wuqufa 40, to da ya zaɓi ya tsaya 40, ya tsaya 40. Wanda me yake ganin awa 40, kwana 40, minti 40, ko ma me yake gani 40 da yawa a gunsa, to ya tsaya wannan 40 ɗin ya fi masa alkhairi ala irtikabi zalika al-ithm, akan yi wannan laifin. Wa ma'ana al-hadith, ma'anar wannan hadisi inda Imam Nawawi ya ce an-nahyu al-akid wal wa'id ash-shadid fi dhalik, hani ne karfa da kuma narko mai tsanani ga aikata ga wanda ya aikata haka. Saboda haka Imam Nawawi a bayanin sai yana nuna maka cewa haramun ne tsakanin mutum ya wuce tsakanin mutum da suturarsa. Abu al-Abbas al-Qurtubi a cikin al-Mufhim, mujalladi na 2, shafi 600, shi ma magana da yake nan akan wannan hadisi, ya ce wannan hadisi yana nuna taghlib, wato tausasa zance, kausasawa. Kullu hadha taghlib yadullu ala tahrim al-murur bayna yaday al-musalli, haramun ne wucewa ta gaban masallaci. Fa in kana bayna yaday al-musalli sutra, idan akwai sutura a gabansa, ihtassa al-marru bil ithm, wanda ya wuce shi ne ya laifi. Ya sa sutura sai wani ya zo ya gitta tsakaninsa da suturarsa, to mai gitta wannan mai wuce wannan mai tsallaka sallah shi ne ya tafi da laifi. Wa in lam yakun al-musalli fi mawdi'in la ya'manu min al-mururi alayhi, idan shi kuma mai sallar zuwa yayi kan hanya da ya san za a iya wucewa ta gabansa, ya zo ya tsaya, shi kuma wanda ya zo ya wuce, to duka sun raba. An gane? Ya zo inda ake wucewa ya sa ya suturarsa, amma kuma ko da inda za a wuce sai an ƙetare suturar nan tashi. To sai ce in dai haka to sun yi tarayya, raba musu za a yi rabi rabi, ko kuma ɗaya za a ba shi a raba. Ya ce wa haza qawlu ashabina, wannan ita ce maganar malamanmu, yana nufin Malikawa. Za mu yi bayani akan wannan da kashe-kashen da suka yi game da ƙetare sallar mai sallah. Akwai kashe-kashe, kowa da irin abin da zai ɗauka na laifi ko kuma ya samu kuɓuta. Bayanin zai zo nan gaba. Imam Nawawi shi ma a cikin Al-Majmu' ya yi nassi ƙarara akan haramci, sannan ya nakalto daga Ghazali. Ghazali yana cewa yukrahu wa la yukrah, makaruhi ne ba haramun ba. Sai ce a Nawawi ce a saboda ko haram. Dan ba zai faɗi wannan magana haka kawai makaruhi ba. Dan kawai ka kai makaruhi sai ka tsawon shekara 40 kawai ka kai makaruhi. Eh, shi kaza